Za mu ɗauki sura ɗaya a cikin Alƙur'ani sai mu fassara ta. Sura ita ce wadda Allah Ta'ala yake bayani akan wato wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A wannan sura an saukar da ita a Madina ne, a Makka. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr, lalle dan adam yana cikin hasara. Lafazin wal asr yana ɗaukan ma'anan abubuwa guda biyu a taƙaice. Na farko Allah ya ce wal asr, wawun ɗin nan wawun ɗin rantsuwa ce wadda ake ce mata wawul qasmi. Wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da lokacin la'asar. Lokacin la'asar darajarta ta kai Allah ya rantse da ita, cewa Allah yana rantsuwa da lokacin la'asar. Kuma hadisai da yawa sun tabbatar da cewa lalle sallar la'asar kama barta ta wuce kawai, to gwamma a ce ka rasa duk iyalanka gabaki ɗaya. Wanda ya rasa sallar la'asar kaman ya rasa dukkan dangin shi gabaki ɗaya, ya yi asararsu. Ka rasa ta kawai a cikin sallar, a cikin jam'i, inda da a gwada maka asarar da kai, to ya kai a ce da ka yi asarar duk danginka gabaki ɗaya. Allah ya tsare mu. Wanda zaka ga wasu kuma cikin mutane da ka ga suna wasa da irin wannan lokaci ɗin. Da haka wani lokaci a wani wajen Allah yake cewa a Baƙara, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli har da kuma sallah ta tsakiya, ita ce sallar la'asar. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu shiru. Lafazin da aka ce ku yi shiru ya gwada da ana sallah ana magana. Sahabbai suna sallah suna magana, kamar yadda hadithin Muawiya ya faɗa, ya ce kunna fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati yukallimu sahibuna bi sahibihi ila janbihi fi hajatihi. Ɗayanmu yakan yi magana da ɗan uwansa a gefensa akan damuwarsa. Da an shigo sai ya ce yi sauri ka yi sujada, ko me ya faru a can, sai su tattauna akan wani abu a cikin sallah. Wannan da ya halatta. Ya ce hatta nazalat, har sai da aka saukar da hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli, kowace sallah ta shiga ciki. Sai Allah ya ambaci guda ɗaya, was-salatil wusta, hadda sallah ta tsakiya. Wace ce sallah ta tsakiya? Ita ce sallar la'asar. Was-salatil wusta, hadda sallah ta tsakiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaba ga Allah kuna masu shiru banda surutu. To wannan aya da aka saukar da ita, tun daga lokacin sai suka ɗauki matakin wato yin shiru. Daga lokacin aka daina magana a sallah. To kaga Allah ya ambaci was-salatil wusta, har da sallah ta tsakiya, ita ce sallar la'asar, cewa a kula da sallar la'asar kar a dinga wasa. Was-salatil wusta, har da sallah ta tsakiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu shiru, ita ce sallar la'asar. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wal asr, al asr abin da ake nufi ana nufin lokaci gabaki ɗaya, dan ana ɗaukan kalman al asr ana nufin zamani. Kenan Allah yana rantsuwa da zamani, zamanin gabaki ɗaya Allah ya rantse da ita. Wal asr, Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, tunda ita zamani ta ƙunshi la'asar din, ta ƙunshi kowace, kuma kowanne ka fasara ayan da shi zai ɗauka. Da haka Allah ya rantse da lokacin la'asar, ko kuma Allah ya rantse da zamanin da muke ciki. To rantsuwan da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani ko a ina ne in ka ji, to abin da yake biyowa bayansa babban magana ce, magana ce mai muhimmanci. Sai ya ce innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin hasara, lalle mutum yana cikin hasara. To da an tsaya a iya nan aka ce mutum yana cikin asara, to dukkanmu mun shiga cikin musiba. Ba wanda bai fita ba, ba wanda bai shiga ba, kowa yana ciki. Dukkan ɗan adam, ko mace ko namiji, suna cikin hasara. To amma sai Allah ya ce illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata aiki na nagarta, wa tawasau bil haqqi, Suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri, kuma suka yi wasiya da haƙuri. To in kun lura da ayan, illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani. In mutum ya yi imani baya cikin hasara, amma mutum bai yi imani da Allah ba to yana cikin hasara. Mecece imani ma tukunna? Abinda ake nufi da imani, yarda da Allah ɗaya ne, shi ya halicce ka, shi ne mai kai, shi yake baka, shi yake hana ka, shi yake kashewa, shi yake rayawa, yana da wuta, yana da aljanna, yana da komai. Ka yarda da wannan Allah ne ya halicce ka, ka yi imani da shi. Wannan ɗaya daga cikin abin da ake buƙata in an ce mutum na da imani. Abu na biyu, ka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa da gaske ne Allah ne ya turo shi da saƙo zuwa ga duk duniya ga baki ɗaya, baka kokwanto a wannan. To wannan shi ma imani ne. Sannan ka yi imani da ranar ƙiyama cewa akwai ta, shi ma wannan imani ne. Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, yawmul akhiri, ranan ƙarshe, ka yi imani da wannan, shi ma imani da Allah ne. Sannan ka yi imani da mala'ikun Allah, baka gansu ba amma ka ji labarinsu, to duk ka yi imani da su. Dukkan mala'ikun Allah ka yi imani tare da su. Ka yi imani da mala'ikun Allah, adadinsu kuma ba wanda ya sani, kuma ka sani an halicce su daga haske ne, kamar yadda an halicci shaiɗan daga wuta. To ka yi imani da waɗannan duk gabaki ɗaya. Sannan ka yi imani da wuta, ka kuma yi imani da aljanna. Wannan shi ma yana daga cikin rukunin imani. Sannan ka yi imani da dukkan littattafan da Allah ya turo, ka yi imani da shi, wanda Allah ya ambata a Ƙur'ani da wanda Allah bai ambata a Ƙur'ani ba, dukka ka yi imani da shi, ka yadda da wannan a cikin ranka. Shi ma yana daga cikin rukuni na imani wanda ake ce maka kana da imani. Sannan daga cikin rukunin imani, na ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina nufin dukkan annabawa, dukkan su gaba ɗaya, da wanda aka ambace su a Ƙur'ani da wanda ba ambace su a Ƙur'ani ba, dukkan imani da su cewa Allah ne ya turo su, baka kafirce da ɗaya ba. In ka kafirce da Annabi Isa, ka kafirce da Annabi Muhammadu. In ka kafirce da Annabi Musa, ka kafirce da Annabi Muhammadu. Duk annabawan nan gabaki ɗaya ba a bambanta su, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambanta wani daga cikinsu mu musulmai. To kai imani da su dukka gabaki ɗaya, baka kokwanto. To in ka samu wannan a zuciyarka, sannan sai ka samu imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duk abin da ka gani ka tabbata Allah ne ya ɗaura maka. Duk abin da ka gani mara kyau, duk ka gane Allah ne ya ƙaddara maka. Alqada'u wal qadar, yawwa, abin da Allah ya rubuta kuma ya zantar, duka kai imani da wannan gabaki ɗaya. Yana daga cikin imani da ake ce mata imani a wannan aya. An fahimta? Kai imani da duk wa'annan, in Allah ya ɗaura maka kai imani da shi. Yasa Allah yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Ba wani musibar da za ta faru a doron ƙasa ko a jikunan ku, ku ga wani abin da ba kwa so, illa fi kitabin min qabli an nabra'a, face Allah ya rubuta a cikin littafin Lauhil Mahfuz kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Allah ya rubuta komai. Allah ya ce inna zalika 'ala Allah yasir. Wannan agun Allah abu ne mai sauƙi. Likai la ta'asau ala ma fatakum. Allah ya muku haka ne dan kar ku yi takaici akan abin da Allah ya hana ku, ya subce muku ba ku samu ba. Wala tafrahu bima atakum. Kar ku dinga alfahari kuna jiji da kai ga abin da Allah kuma ya baku. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Allah baya son duk wani mai jiji da kai mai fankama. To kaga yana maka magana akan kaddara ne, abin da Allah ya rubuta maka. Kowannen mu yana tafiya akan abin da Allah ya rubuta masa ne. Amma kaddara in Allah ya rubuta maka shi, kamar da aka ce sai ta same ka, abin da yake juya shi abu ɗaya ne, shine addu'a. In kana addu'a, abin da Allah ya rubuta zai same ka, sai Allah ya kawar da shi, sai Allah ya ture maka shi, ba zai same ka ba. In kuma dole abin sai ya zo ya shafe ka, dai halaka ka ne, to sai Allah ya rage shi, ya ji maka ciwo.
Ko Allah ya tunkuɗa shi kan wani abin da dukiyarka ne, kai sai ka tsira. To ba abin da yake canjawa sai addu'a. Da haka mutane su dage da addu'a, addu'a akai akai. Allah ya karɓa mana. Sannan yana daga cikin abin da da ku lura a ayan, illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. To waɗanda suka yi imani mun yi bayanin su, amma akwai wanda suka yi hasara. Allah ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Kace musu lalle hasararru su ne waɗanda suka yi hasaran kanuwansu da kuma iyalansu ranar tashin kiyama. Yanzu ka ji kalman imani da aka yi ta magana. Yanzu iyalanka suna da imanin? Matarka guda nawa? Duka suna da imanin? Idan matarka bata da imani, aiki na kanka, kuma Allah zai tambaye ka. ‘Ya'yanka suna da imani? Sun san Allah, sun san manzon Allah, sun san mala'iku, littattafan Allah, duka waɗannan abubuwan da muka ambace su sun san su ko ba su san su ba? Bil asli kai ka sani? To kaga in ba su sani ba, ka shiga ƙarƙashin wannan aya. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, ka gaya musu lalle hasararru su ne wanda suka yi hasaran kanuwansu, wa ahlihim yawmal qiyama, da iyalansu a ranar tashin kiyama. Ala zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce ku saurara, wannan shiri hasara a sarari. Allah ya tsare mu da asara. Haka ya jama'a, imani abu ne mai faɗi. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, sai kuma suka aikata aiki na nagarta, aiki mai kyau. To aiki mai kyau sai ka lura ka gani, shin kana yin mai kyau ko kuma mara kyau? Ni na sani cewa a yanzu masu yin aiki mai kyau kaɗan ne, wanda suke yin aiki mummunan su suka fi yawa. Da hujjan manzo Allah ya ce gwargwadon kwatantowa, na'am, gwargwadon kwatantowa kusantowan kiyama, gwargwadon yadda mutane da su lalace. Kuma kiyama tana matsowa, kuma alamominta na ƙara bayyana, sannan mutanen kuma suna ƙara gurɓata, ana lalacewa. Za ka ga mutum abin da ya kamata ya yi bai yi ba, sai kama abin da bai kamata ya yi ba kuma yana yi. Duk wannan yana daga cikin alaman tashin kiyama. Sake Allah. Sai ka kalli mutum ka yi tunanin yana tunawa da ranar gobe kiyama da mutuwa da take kansa, amma wallahi sai ka samu ba wannan a kansa. Ko ina furfura, amma ga ƙarya. Ko ina furfura, shekaru sun danne shi. Ya san cewa abin da yake ji a jikinsa dai mutuwa tana kusa. To amma a lokacin in zina ne yana yi, in mugan maganganu ne yana yi. Ya kamata harcenka ta jika da kalman la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani tsohon yana ashariya, wani tsohon yana gulma, wani tsohon yana makirci. Gashi nan dai mutane gwargwadon yadda suke yi, yaudara, cin amana, zalunci, cin dukiyar mutane, duk dai gashi nan halaye kala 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 kala. Wannan duk ba aiki mai kyau ba ne. To in baka yi aiki mai kyau ba, kana cikin asara. In baka yi adalci wa kanka ba, kana cikin asara. Illal ladhina amanu wa amilu salihat, wanda suka yi imani suka aikata mai kyau, wa tawasaw bil haqq, suka yi wasiya da gaskiya. To gaskiyar kuma yanzu babu ita. Da yawa an kaji mutum yana ce maka shi mai gaskiya ne, a baki ne, amma a cikin ransa shi ya san shi makaryaci ne, bai da gaskiya. To yana da kyau mutane su zamanto masu gaskiya, su zamanto masu gaskiya. Ka faɗi gaskiya, ka aikata gaskiya, ka kalli gaskiya, ka kuma ji gaskiya, ka kuma taimaka wa gaskiya. Don manzon Allah ya taimaki gaskiya, ya aikata gaskiya, ya ji gaskiya. Duk rayuwar manzon Allah gaskiya ne. Musulunci gaskiya ne. Al-islamu haqqun, musulunci gaskiya ce. Da haka masu musulunci ku zama masu gaskiya, ku dinga yin gaskiya, ku daina ƙarya, a dinga yin aikin alheri, kyautata zuciya. Wannan shine da wannan duniya da ta kyau, da wannan ake samun aljanna. Da haka kowa ya dage ya zama mai gaskiya. Ita kuma gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin, rashin gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin banza, tana sa mutum ya ji kunya, ba ta yin alheri, sharri take kawo maka. In mutum yana yin ƙarya, to sai ya gadar wa 'ya'yansa ƙarya. Da yawan maƙaryata da ka samu 'ya'yansa suna ƙarya, da yawan maƙaryata da ka samu matarsa suna ƙarya, da yawan maƙaryata da ka samu abokansa ma maƙaryata ne. Da yawan mutane suna da gaskiya, in sun je kusa da marar gaskiya sai su lalace. Da haka ƙarya ba ta da kyau.
Mutum ya zama mai gaskiya, alƙali ya zama mai gaskiya, haka kuma lauya ya zama mai gaskiya, police ya zama mai gaskiya, soja ya zama mai gaskiya, custom su zama masu gaskiya, shugabanni su zama masu gaskiya. Duk abin da za a faɗa a yi gaskiya, da na sama da na ƙasa, in dai da a yi gaskiya, a yi kwaikwayon Allah, a yi kwaikwayon annabawan Allah da mutanen kirki da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da duk duniya ta yi kyau. Ta ma ƙarya aka yi, kullun ƙarya, kullun ƙarya, yaudara. To wannan yana daga cikin abin da yake gurɓata al'umma. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Sannan su kuma yi wasiya da haƙuri. Haƙuri jama'a yana da kyau. Manzo Allah ya ce ba wanda aka masa kyakkyawan kyauta mai yalwa mai faɗi kamar a maka wato kyautan haƙuri. Da haka mutum ya zama mai haƙuri. Haƙuri akan bautan Allah, wannan ya zama wajibi. Ita ta sa muka daure dole mu zo mu bauta wa Allah. Mun yi da safe, mun damu kuma yanzu, in an jima mu yi, da daddare mu yi, inda nafila mu ƙara, ba daɗi dole mu yi. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da sallah, wa innaha lakabiratun illa al khashi'in. Lalle ita abu ne mai girma sai akan masu tsoron Allah, sai mai tsoron Allah zai iya yi. Da haka ayi haƙuri da iyali ma, iyalinka kai haƙuri da ita. Kar ku dinga sassake mata, daga mata ga sunan da yawa zaurawa, da yawan mu mukan yi aure ba mu haƙuri da matan. Dama in mun auri mata mu sani za ta zo da wasu ɗabi'u da yawa. Ni ina jin haushi, ina jin takaici in ga kes ɗin da bai kamata a yi sulhu tsakanin mutum da matansa ba sai ka ga ana yi. Kuma ina jin haushi in na ga mata aka ce bazaura ne. Kuma ina jin takaici idan na ga mata an sako ta, farkon wanda suke zuwa su ce suna son ta fasikai ne, 'yan iska ne. Ina jin takaici in ga wato bazaura ta fito, wani ɗan ƙaramin yaro ya je yana yaudaranta da kuɗin sata, ya saya mata waya, ya saya mata wannan, ya yi mata wannan, kuma ta bar 'ya'yanta, kai kuma ka sako ta. Kaga ka ci mutuncin 'ya'yayenka. Sai ga bazaura ta fito tana tafiya kawai buskuɗa buskuɗa a titi. Kuma mazan ko kuke yin irin wannan abu, ba daidai ba ne kwata-kwata irin wannan. Duk muna rusa kanmu. Zaurawan ga sunan, a bar mu ma da wayanda mazajensu suka mutu, wannan sun yi takaba, suna nan da yawa, ko ba wanda ya aure su. Kaga sun zo suna yawo akan titi yanda ran sai ke so. Da haka saboda haka mu dinga haƙuri da mata. Duk duniya ba wani annabin da ya zo mace ta masa 100%. Annabi Adam fa an Hawa'u ta saba masa, kuma yayi haƙuri. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru tsakaninsa da matansa, saboda darajan da suke da shi Allah ya ɗauke musu kafurci. Kai yanzu in kai musu da manzan Allah, arne ne sunanka. To matan annabi sun yi, ya faɗa su faɗa. An samu rikici tsakanin manzan Allah da Aisha da Hafsa da Saudat da sauran matan, ya yi haƙuri. Sun faɗa ya faɗa, ya faru. Gashi na hadisai da yawa a cikin Sahihul Bukhari, wadda har Abubakar ma ya je sulhu tsakaninsu, ya je wanke Aisha da mari sai da ya fasa mata baki. Kuma an faru da Umar, ya je ya doki yarsa. Duk wannan ana samu, ba yau ba ne, haƙuri ne. In mutum ya ce wai ba zai haƙuri da iyalinsa ba, ka yi ta sakewa, ka cuci 'ya'yanka, kuma ka cuci matan, kuma ka san da ka sake ta, me yasa ka aure ta? Me yasa ka aure ta? Sai kai haƙuri. Dama ai ka aure ta, dama akwai saɓani da zai shiga tsakaninku. Haka yi wannan sake-saken nan yana da matsala. Ko da ni gaskiya dan faɗa muku wani magana, da yawan mutanen mu jahilai ne gaskiya. Shine kawai iyakaci. Da yawan mutanen mu, da ku ce na zage ku ko? To na zaga. Da yawan mutanen mu Allah jahilai ne. Jahilai ne. Dan yanzu in ba jahilci ba, in ba jahilci ba, kai kaɗanka mata nawa ka aura? Duk ka sake su. Kuma ka ce kai ne mai haƙuri. In ba jahilci ba, dan Allah kai in an sake kanuwanka za ka ji daɗi? Duk gidan ku aje a samu zaurawa ne, wasu gayu suna zuwa suna neman su, suna sai suna son su. Kai da ka ji daɗi? Kai da ka ji daɗi a sake ƴaƴanka? Kuma waye dai ji daɗi a ce wai duk ƴaƴansa ga suna suna tare a gabansa ba aure su ba? Ina ce duk mutumin kirki mai hankali yana ta Allah Allah a ɗauki ƙanuwarsa ko a ɗauki ƴarsa a aure ta a tafi da ita ko? Ba munna ake ana jin daɗi ba? To me yasa kai ka aura kuma ka sake?
Akan matsalan da bai taka kara karya ba sai ka ji ana ta rikici, ana ta cin zarafin juna har kotu akan kes ɗin da bai wuce. Ni mace ni kan ma haba. Allah ya sauke. Kar ku mun dariya ne. Ni mata na in ta murɗe, zama nake in ce ki haƙuri ki yafe mun. To ta in ta yaji ta jika ma aiki. Ko ba haka ba ne? Kai da kai ta biko. In ta yi yaji waye da riƙe maka 'ya'yan? Ga sunan sono nake ba su haƙuri. Mun gaye. Haka ne. To wallahi haka su Allah ya yi su murɗaɗɗu ne. To sai da haƙuri. Da haka mu yi haƙuri, mu dinga zama da su, mu yi haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya sa mu zauna lafiya. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wallahi mun dan ja lokaci, akwai almajiri na ne da aka dan shiga filinsa, yasa kun ga ba dan zauna ba, naje muka je gani muna magana akan abun, saboda kun san majority mutane ba tsoron Allah suke ba, sai a sayar maka da fili a zo a zalunce ka. To shi yasa muka makara, gashi mun dan ja lokaci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.